Inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'a. Allah ya ce Allah bayi zaluntan mutane komai. A wani ku ya ce inna Allaha la yazlimu mithqala dharra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Allah ya ce Allah bayi zaluntan mutane daidai da ƙwayar komayya. A ce ga wani hakkinsa ya makale a wajen Allah daidai da ƙwayar komayya, Allah ya ce baya yi. A wani gu ya ce wala yazlimu rabbuka ahadan, ya ce Ubangijinka bayi zaluntan kowa. A wani gu ya ce wa ma ana bizallamin lil abid. Allah ya ce ban zan mai zaluntan bayi ba. Jama'a muna ji? Me yasa Allah ya haramta ma kansa zalunci? Ba ba zai yi zalunci ba, shi da kansa ya haramta ma kansa ya yi zalunci. Duk abin da ka gani a cikin dokar Allah adalci, ba zalunci a ciki. Rahama ce, ba zalunci a ciki. Falala ce, ba zalunci a ciki. Allah sai ya ce waja'altuhu bainakum muharrama. Wannan zalunci da dukkan nau'ukansa, Allah ya ce na sanya shi ya zama haramtaccen abu a tsakaninku. Allah sai ya mana kashedi ya ce fala ta zalamu, kar sashi ya zalunci sashi. Kar ka yadda, kar ka yadda a rayuwa ka zama sanadiyar kukan wani ɗan uwanka musulmi. A ce yau wani yana cikin bakin ciki, kai ne sanadiyar shigansa wannan bakin ciki. Yana zaune ka je ka ɗauke mishi mashin. Ya yi aiki baka ba shi hakkinsa ba. Idan baka zama sanadiyar sanya farin ciki a zukatan mutane ba, kar ka zama sanadiyar sanya bakin ciki a zuciyar wani. Kar a ce yau wani ya kwana da bacin rai, amma sanadiyar kai shiga wannan bacin. Waja'altuhu bainakum muharrama. Allah ya ce na sanya zalunci ya zama haramtaccen abu a tsakaninku, fala ta zalamu. Allah ce kar fa sashi ya zalunci sashi, kar wani ya zalunci dan uwansa. Yana daga cikin mafi munin abin da zaka isa gaban Allah da shi shine hakkin mutane. Yana daga cikin mafi munin kasada da zaka yi makanka shine ka isa lahira da hakkin bayin Allah a kanka. Ya ibadi, Allah sai ce ya ku bayina, ba da mu yake yi ba? Kullukum dallun illa man hadaitu. Yace duka kuna kan bata, ba ku kan shiriya. Allah ce illa man hadaituhu, sai wadda na shiryas da shi. Wa yake shiryaswa? Fastahduni, Allah ce ku nemi shiriyata, ku nemi shiriya a wajena, ahadikum, in shiryas da ku. Jama'a kuna ji? Ya ibadi, Allah ce ya ku bayina, kullukum dallun, dukkanku kuna kan bata, ba wadda yake kan dace. Abdalal, balal yana zuwa da ma'anan wadda ba shari'a a hannunsa. Shine Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa wajadaka dallan fahada, na same ka baka da shari'a a hannunka sai na dora ka akan shari'a. Shine abin da Annabi Musa ya ce fa'altuha idan wa ana min ad-dallin, ya ce na aikata wancan abin da kace na aikata ne a lokacin bani da shari'a a hannuna. Kullukum dallun, dukan ku ba ku kan shari'a, illa man hadaituhu, sai wadda na shiryas da shi. Mafi tsadan abin da zaka nema abin Allah shine shari'a. In baka samu shari'a ba, ba za ka yi imani ba. In baka yi imani ba, ba za ka shiga aljanna ba. Fastahduni, Allah ya ce ku nemi shari'a ta, ahadikum, in shiryas da ku. Shiriya a hannun Allah take shi kadai, shi kadai. Ko annabawan Allah ba wadda Allah ya sanya shiriya a hannunsa. Akwai hidayatu tawfiq, shine amma gamdakatar ka dace, wannan Allah kaɗai yake yi. Akwai hidayatul irshad, shine amma bayanin hanyar shiriya, wannan malamai ma suna yi. A gaya maka abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, amma ka yi gamdakatar, wannan Allah shi kadai yake riƙe da shi. Shine ma'anan innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shiryas da wadda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake shiryas da wadda yake so. Jama'a mun fahimta? To na daga cikin sirrin roƙon Allah shine roƙon Allah shiriya. Ka dage. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan dukufa, yakan ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allah ina roƙonka shirya, kamun gamdakatar ka datar da ni. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai roƙi shirya, kai ina kake? Wattuka, yace Allah ina roƙonka tsoronka da kiyaye dokokinka. Allah ina roƙonka na zan mai tsoron Allah. Wal afaf, Allah ina roƙonka kamewa, in zan mai dottaku da mutunci. Ai girma ya faɗi da shekarunka da 'ya'yanka ka je ka kunna blue film kana kallo. Akwai kamun kai? Babu. Babu. Walgina, ya ce Allah ina roƙonka wadatar zuci. Kar zuciyata ta mutu in koma kwaram ina roƙon mutane. Allah ka wadatar da ni kuma ka wadatar da ni da abin da ka bani. Annabi yana dukufa yana roƙon Allah wannan. Ai kaga kai an sa ka akan layi ne. Yakan ce Allahumma hadini fi man hadait. Allah ka shiryas da ni cikin waɗanda ka shiryas. To Allah da kansa ya ce fastahaduni, ku nemi shiryata, ahadikum, zan shiryas da ku. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, kullukum ja'i, dukkanku manyan wata ne, ba abinci, illa man at'amtuhu, Allah ce sai wadda na ciyar da shi. Fa huwa yut'imu wala yut'am. Allah shi yake ciyarwa, yace shi ba a ciyar da shi. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ce bani da bukatan arzikin wani, Allah ce bani da bukatan wani ya ciyar da ni. Annabi Ibrahim ya ce alladhi khalaqani fa huwa yahdin wallazi
الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين.
Yace ni na riƙe Allah, shi ya halicce ni, shine mai shiryas da ni. Kaga limamin tauhidi kenan. Ya san Allah ne ya halicce shi, ne ubangijinsa, shine abin bautarsa, sai ce fa huwa yahdin, shi zai shiryas da ni. Ana neman shirya a gun wani? Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni. To a wannan hadisul qudusi Allah ce kullukum ja'i, dukkanku kuna cikin yunwa, ba wadda ya isa ya mallaki abun da zai ci illa man at'amtuhu, sai wadda na ciyar da shi. Fastat'imuni, Allah ce ku nemi ciyarwa a gona, ut'imkum, Allah ce zan ciyar da ku.